Bismillahi rahmanir rahim, alhamdulillah wa shukru lillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Barkanmu da sake haɗuwa a sabon shiri wanda yau muke ɗauke da sabon tsiro da ake amfani da shi a cikin gida, lungu da saƙo, wanda mata sun gwanance wajen amfani da shi tare da cewa yawanci ba a san amfaninsa ba, wato shi ne alayyahu. Wanda alayyahu babban tsiro ne, asalinsa an samo shi ne ko ɗan adam ya fara ganinsa ne a irin su Iran da Faransa da kuma wato Andalus. A nan ne inda aka fi sanin alayyahu har ya zamo ya bazu a faɗin duniya. Wajen samunsa yawanci lambuna ne inda ake zuwa, sai kuma ɗanɗanonsa shi ne ɗaci da zartsi. Ɗabi'arsa kuma sanyi da lema a daraja ta ɗaya, ka ga ba shi da illa sosai kenan. Amma a ciki akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a ciki domin ɗan adam ya amfana, ya haɓaka lafiyarsa, ya inganta lafiyarsa, ko ya samu ya bauta wa Ubangijin da ya halicce shi a cikin lafiya. Da farko akwai ɓuraguzai masu yawa a ciki, shi ne akwai bitaminai, su suka fi shahara. Akwai vitamin A, ka ga zai iya sa ƙarfin gani na ido kenan. Akwai vitamin C, ka ga zai magance duk mai fama da matsaloli na abin da ya shafi mura da sauransu, zai magance. Haka nan akwai vitamin E a jikinsa, ka ga masu fama da ƙaranci ko masu fama da matsalolin al'ada, to vitamin E tunda akwai shi zai saita wannan, musamman ga ɓangaren iyaye mata. Kana dai akwai vitamin K, zai tsayar da jini kenan, ko ya daidaita jini ko ya inganta zuwan jinin. Akwai vitamin B, B6 da B12 a cikinsa. Akwai magnesium, akwai manganese, akwai iron, akwai calcium, akwai potassium a ciki, akwai copper, akwai zinc, akwai omega 3 a cikinsa. To ka ga waɗannan lallai mai ciwon sikila yana da buƙatar wannan alayyahu musamman da muka ambata. Sai dai fa kai da kake da sikila, to ba ko da yaushe ba sakin jiki za ka yi kai ta amfani da alayyahu ba, lallai yana da illa, za ka ji mu a gaba. Mene ne halayyarsa? Shi ne shi ɗauke zugi ne shi, dakushe zazzaɓi, bajin basai, sannan kuma fasa tsaku ƙarfafau ne shi. Mene ne amfaninsa? Amfaninsa shi ne na farko yana magance dukkan cushewar ciki, musamman masu blood group O, za ka ga suna fama da yawan cushewar ciki. To amfani da alayyahu yana sanyawa cikin ya zamo ya daina cushewa. Yana rage teɓa, musamman masu fama da teɓa, kai har abin da ya shafi obesity da ake magana. Alayyahu in an yi amfani da shi ta yadda ya dace zai magance matsalar. Yana magance matsalar tsakuwar ƙoda da kuma tsakuwar mafitsara. Duk fa wannan alayyahu fa da Allah ya sanya mana a yankinmu, a gurarenmu, a gidaddajinmu da lambuna. Haka nan yana magance kumburi da yake mai jan ruwa ko mai tara iska. Yana kuma ƙara jini, sannan kuma yana magance matsalolin numfashi, musamman masu fama da asma, pneumonia, bronchitis da sauransu. Yana magance ciwon hanta wannan alayyahu. To fa duk da wannan abubuwan da ya faɗa, mun gaya muku a farko masu sauraro cewa alayyahu yana da illa. Mene ne illarsa? Yayin da mai sikila ko mai fama da ciwon hanta yake amfani da shi, to in yana amfani da shi sosai yana ƙara masa zugi da ciwo da kuɗa, shi mai sikila kenan, a cikin jikinsa. Shi kuma wato mai abin da ya shafi hanta, shi ma yana ƙara masa zugi saboda yana da ɗabi'ar toshe hanyoyi na jini, musamman bend arteries. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, a sha ruwa lafiya.